Jaddada muku nake yi, ku daina shiga harkar siyasa. Ban ce kakwai siyasa ba, ku daina shiga cikin harkar. Ka je a buga maka tambari, ka zama kai ne mai ake kira returning officer, agent kai, ka zama agent ko ka zama fitaccen jami'i, ga fastocin ɗan siyasa a ƙofar gidanka. Wannan 'yan siyasa da kuke ganin su ba su da afuwa akan wanda bai yi su ba. So tun da ka yi wannan, ba ka yi jam'iyyar dama ba ka yi jam'iyyar hagu ba, sai jam'iyyar dama ta ci. Kana ga 'yan jam'iyyar za su ƙyale ka, 'yan jam'iyyar dama, sai ka 'yan jam'iyyar hagu, sai kuma wannan ta ci. Kai ka san dama automatically ka tafi. Amma kana da ra'ayinka na siyasa, akwai wanda kake so saboda ɗan uwanka ne, wani baya da za ka yi ɗan uwanka ne, wani ma babanka ne, ba yadda za a ce ba za ka yi babanka ba, ko ba za ka yi wanka ko ƙaninka ko abokinka ba, ko wanda kake kyautata zato in ya ci za ka ɗan samu kusanci da shi, ko na duniya ko na lahira, ko kana ga cewa a zamaninsa aiki zai fi kyau, ko kuma a zamaninsa za ka fi ci gaba a rayuwarka. Ba wanda ya hana ka kai wannan ra'ayi. To amma ka shina, in ka shiga harkar siyasa wani ɓangare fa ka shiga caca. Na gaya ma gaskiya, idan wanda baka yi ba ya ci, to dole ne ƙiyayya. Kuma ko ya ƙyale ka, waza je su zugo su ce, "Ranka ya daɗe, wallahi za mu fita in ba a cire wani ba." To da ya asarar masoya, kai fa maƙiyi ne. Ina muku magana ne da yadda suke tunaninsu yake. Akwai ɗan hizban da na ce ka a kore shi, sai ga wasu jami'an jam'iyya na local government ɗin, da shugaban jam'iyya, da sakataren jam'iyya, da ɗan majalisar jiha, da ɗan majalisar tarayya, da shugabannin local government da na mazaɓa sun cika ofis ɗina. Suka ce, "Malam, ya za mu sha wahala? Wannan iyaƙe mu, ya faɗa da mu, ya yayyaga mana fasta, ya shiga can ɓangaren da shi aka kada akwatinmu, kuma yanzu mai nasara, malam ka ce a bashi. Wallahi in haka ce a bashi, domin za mu je mu gaya wa shugaban jam'iyya na jiha gaba ɗaya mun fita, mun fita. Malam yana so a tabbatar da maƙiyinmu, to mun fita." To kuma shugabansu na jiha ɗin, ni kuma shi ya naɗa ne. Kaga wata rigima za ta je ta ɓarke tsakanina da shi kuma. Akan ka kai ɗan hizba, kai ɗaya da nake ƙoƙarin kare ma haƙƙinka. Kai kuma kai ka je kai abin da ni kuma baka ɗau nasiha ta ba. Siyasa da kuke ganin ta nan tana da wahalar sha'ani, tana da wahalar sha'ani. Kaga duk ɗan siyasa da aka ce bai yi mu ba, ya yaƙe mu, baya tare da mu, ya yi mana antifati da gwaggwafati da innafati. Wallahi ba sa da an gaya masa wannan, to ko cikin ku ɗaya ka zubi. Shi yasa nake cewa 'yan hizba, ku nisanci shiga dumu-dumu harkar siyasa, amma ku yi ra'ayin da kuke da shi, amma ku daina zafafa ra'ayin. In ku mutum ya san zai zafafa ra'ayi, to kuma in wanda ba nasa ba ya ci, to kawai ya aje uniform kan ma ya tsaya yana neman wani abu. Kawai ka je ka aje uniform, kawai ka ce shikenan nasa. Haka wani ɗan hizba yi ya zo ya same su ya ce, "To ni fa na yi adawa, kuma na tsananta adawa, kuma na yi suna, kuma na yaƙi wannan ɓangaren da suka yi nasara, da aka ga uniform. Na san ba ma zai yi ba, kawai wahalar da kai na zan yi, in wahalar da shugabannin hizba ta ƙoƙarin sai sun kare min haƙƙina, ni kuma ni na je na yi abin da bai kamata ba." Kaga ya yi wa kansa adalci, ya mana adalci, ya yi musu adalci. Kuma duk sai jikinsu ma ya sanyi, su kansu wanda suke sa jikinsu ya sanyi, saboda bai wahalar da kowa ba. Irin wannan abin shine wahalar mu. Sai ku je ku bin shawarar mu cewa ku tsaya akan aikin ku na hizba, ku so wanda kuke so a zuciya. Ranar zaɓe da ai ba wanda zai je ganka ya gawa ka dangwalawa. Sai ka shiga ɗaki inda ake ba da abin nan, ka dangwala wanda kake so. In ma baka son na kai, wani kake so ya zo sabo, je ka dangwala masa. Amma aka ce maka ga kuɗi, ka je a matsayinka na ɗan hizba, ka je ka hau duro, ka je kai kamfen wa wata jam'iyya, to ka ce gaskiya ba zan ba.
Amma dai na san wanda nake so kuma zan zaɓe shi. In ko ka san za ka yi haka, to ka san cewa ka yi bankwana da uniform ɗinka na Hisba. In dai wanda, in ko wanda ka yi wa hakan ya ci, to ku ne kuma a gaba ma. Ko? In ko bai ci ba, to ka shiga cikin rigima. Wannan shine abin da ya fi komai wahala a cikin aikin nan namu na Hisba. To kuma ni inda Allah ya kaddara mun wajen rigiman na fi zuwa, kuka kula, shine canjin gwamnati. Inda na fi faɗuwa wajen canjin gwamnatin jam'iyya da jam'iyya. 2011 gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ce ta gama, ta ba gwamnatin Kwankwaso. Kun ga canji ne. To a irin wannan lokacin an fi shan wahala. Shi yasa 2011 ba da an sha wahala. To amma 2015 ba mu sha wahala ba, saboda gwamnatin Dr. Abdullahi Ganduje ce ta kuma zarcewa. To da haka sai ya zama kawai kwamandojin kawai na ce waɗanda muka yi aiki da su kawai su je su ci gaba da zama. So ba a sami, tunda gwamnati ɗaya ce, a cikin gwamnatin kuma dama ake, kuma aka tsallakci gwamnati, so ba mu samu wani attack da ƙalubale ba. To haka nan 2013 ɗin nan shi ma an fuskanci ƙalubale. So da shi ma daidai gabar canjin gwamnati ne. Saboda aka a lokacin, wato waɗannan 'yan Hisban sun yi nan, sun yi wuta, waɗannan sun yi nan, sun yi wuta, har dukkansu 'yan Hisban kowa ya san ɓangaren da kowa yake. Kuma a local government dama duk a guri ɗaya ake, a kusa da juna ake, ko tari kai an ji, an san wani irin tari ne, saboda ba kamar jiha ba ne da ake da yawa, ba za a ga wane wane, amma nan kusa da kusa ake da juna, an san gidan kowa ra'ayinsu. Sai da aka sai wani ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko wani ciyaman na local government ko wani shugaban party ya zo ya ce 'yan Hisba, sai a samu 'yan Hisba 200 a local government, 100 sun yi nan, 100 sun yi nan. To 100n da suka yi nan, waɗancan har sun sake lissafin wasu 100 sababbi. Su ma 100n da suka yi nan sun sake sababbin lissafin 100n da suka yi can. Suna ma da 100n su a hannu. Allah Allah suke su ci a kori 100n nan. Su ma na Allah Allah suke su ci a kori 100n nan. Shi yasa wannan fatin na ci, dama tana da list ɗinta na canjin waɗancan 100n da suka shiga can. Sai a kawo a ce ga 'yan Hizba musababbi, waɗancan 'yan ɓangare kaza ne. Su kuma su rugo da gudu, su to babban kwamanda za a kore mu. To ni kuma wannan wutar a nan nake shan ta. In ce ba za a kore su ba, su kuma su ce ba za, sai wani ya zagaya ko ya riƙe kuɗinsu, ko ya je ya dakatar da albashinsu, ko ya je ya hana su aiki. Saboda ba mu muna jiha ne, ba za mu iya zuwa hedikwata 44 ta local government mu je mu ga me yake faruwa ba. To shi yasa kullum nake gaya muku, ba na son in ga an kori ɗan Hizba ƙwaya ɗaya in ba doka ya karya ba. Ba na son in ga mutum yana aikin Hizba nan ya daina. In ma laifi yake a Hizban, yau da gobe ai ya goge ya daina. Idan da wani abu yake mai kyau, yau da gobe ya ƙara. Kana cikin Hizba ko me kake yi, kullum yawan jin wa'azi da yawan faɗakarwa, dama ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Za ga kullum ana tafiya ne, mutum yana ƙara kusantan kirki, yana baya da abin da ba shi da kyau. To kuma sai ka gama tirenuwa, ka gama goguwa, ka horu, sai a zo a ce baka yi fati ba. Kana son aikin nan sai ka ga an ce a kawo canjin. Saboda haka shi yasa kullum nake gargaɗantar mu ɗan Hizba, in dai muna son aikin nan, to mu yi baya baya, ba mu daina ra'ayin siyasa ba, mu daina goyon bayan siyasa ba. Siyasa take kafa gwamnatin ta nemo mu. Yanzu da wata jam'iyyar ce ta kafa, ai ba ta nemo ni ba. Amma tunda akwai inda nake da waɗanda suka fahimce ni, na fahimce su, ko ba na nan, ko ban ce ƙala ba, in dai suka yi nasara za su ce ina malam. To da sun fahimce ni, sun fahimci ra'ayi. Yanzu ka zagaya kaf ɗin nan ka ce ina wanda malam ya ce aiwa ne, wai a jam'iyya wanci aka baka miliyan 100 ka nemo, ba za ka samu. Amma akwai waɗanda muke da fahimta da su, ko ban ce ƙala ba, sun san irin fahimta ta, kuma suna da irin wannan fahimtar.
Ko ina nake za su ce, ko na nema ko ban nema ba, ko ina so ko ba na so, za su ce zo ka yi, saboda fahimta, sun fahimci ka. Tun da aka kafa gwamnatin nan ake tafiyar nan, babu gwamnatin da ta zo wacce bata yi da ni ba. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau an bani member, part time member a hukumar zakka. Lokacin gwamnatin da Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya fara bani shugabancin nan na Hizba. Lokacin Dr. Umar Abdullahi Ganduje, a jirgin sama ma muka haɗu da shi, ya ce min an gama gwamnati za a sake, ya ce min je ka malam ka ci gaba da riƙe mana Hizba. Haka nan ina aikin hajji, aka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da sunana a naɗa ni shugaban hukumar Hizba. Ya ce to je Hizban nan an jarabce su da su, an jarabce ni. To saboda haka ba mu da wani buri irin a inganta wannan hukumar ta Hizba, ta yi nasara ta ci gaba. Kuma ba za a yi nasara ci gaba ba sai da ku. Kuma ku da kuke kula da doka da ƙa'ida da kuma ɗa'a da bincike, ku ya kamata a ce kuma kun fi kowa tsafta da tsarki da kuma kusanci da sanin dokar da aiki da dokar. Dan ba za a tura ka kai bincike akan wani ba, kai ma ana bincike akan ka. Ba za a tura ka a ce ka gyara wani ba, kai ma ana ƙoƙarin gyara ka. Ba za a tura ka a ce ka tabbatar da da'a a wani guri ba, kai ma kuma baka da da'a. So da haka wannan aiki na wato operation gyaran targaɗe, ku ne ginshiƙinsa. A tabbatar da da'a cikin Hizba, ka a ɗaga wa kowa ƙafa, a tabbatar kowa ya bi doka. Kwamandojin nan namu na local government 44 da mataimakansu da management, 'yan Hizba ga baki ɗaya, muna son a tabbatar kowa ɗora shi akan layi, a ɗora shi akan doka. A bayyana wa mutane, a karanta musu mai dokar Hizba take nufi, mai aikin Hizba yake nufi, zama ɗan Hizba mai yake nufi. Siffofin nan da muka rubuta a kundin ɗan Hizba, a dinga nanata wa mutane har ma a haddace su, ko da a cikin takenmu ne na Hizba, don muna nan muna shirin yi wa Hizba take, wanda duk sanda za a yi taron Hizba za a gabatar da shi. Kuma a cikin taken akwai bayani akan wane ne ɗan Hizba. Ɗan Hizba shine mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai jin ƙai, mai bin doka, ƙaƙƙarfa, jajirtacce, mai aiki da doka, mai tilasta abu doka, mai kira a zaman lafiya, mai sulhu tsakanin ma'aurata da sulhu tsakanin makota da sulhu tsakanin masu faɗa. Ɗan Hizba waye kai? Ni ne mai tabbatar da zaman lafiya da doka. Saboda haka kaga lokacin da muka je university ɗin nan ta Northwest, kaga bayan taken ƙasa sai da aka yi kuma taken ita kanta jami'ar. Saboda haka muna nan muna shirin taken Hizba, wanda shine duk sanda za a yi taron Hizba, wannan taken shine zai dinga tayar da hamasa ta 'yan Hizba da kuma ƙara tunawa mutum aikin da yake. Dan yanzu ma ana ƙoƙarin wai taken Najeriya ma za a canza shi. An ga wannan ya sakwarkwace kamar baya tada, ana karanta mutane suna bacci. To wasu ke ba da shawara, wasu masana, cewa a ƙara gyara taken ko zai ɗan jawo mutane su ɗan samu kishin ƙasa. Ana ga ko watakila gyara take zai sa, in ba zuciyar mutum ka gyara ka sa masa tsoron Allah ba, wanda take zai gyara ka? Ka gani? To wannan shine manufanmu. Saboda haka a tsaya a jajirce, a tabbatar cewa 'yan Hizba da za su je su ba da umarni su haini da kyakkyawa su yi sulhu, to su ma kansu akwai sulhun, akwai kyakkyawan da fahimtarsa a tsakaninsu.